An daɗa samun ƙara tsaurara matakan tsaro daga jami'an tsaro a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, wanda aka toshe dukkanin hanyoyin da za su ɓulle da kai zuwa gidan gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, wannan ya biyo bayan hukunci da kotun ƙoli ta sanar tare da ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, inda hakan ta sanya aka ƙara jibge jami'an tsaro akan na baya da suke a wajen, wanda suka tare ko ina kamar yadda kuke gani, ciki har da motocin kashe gobara da aka jibge a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano. Ko da cewar an samu tururuwar al'umma daga mabambantan bangarori daga jihar Kano sun yunkura domin zuwa gidan gwamnatin ko dai taya murna ko kuma wani abu na daban. Sai dai jami'an tsaron da aka jibge suna takawa kowane mutum daga kowane ɓangare shiga gidan gwamnatin jihar Kano a daidai wannan gabar. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wannan ya biyo bayan sanar da hukuncin da kotun koli sai a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Sai dai tuna ake ci gaba da nuna murna tare da farin ciki tare da yin mabambantan wasanni da ababen hawa a faɗin jihar Kano tun bayan ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara a gaban kotun kolin. Sunana Fahad Kabir Metata.